Manyan ƙasashen Afirka da ke da mafi yawan albarkatun ƙasa. Shin kun taɓa tunanin wace ƙasa ce tafi kowace ƙasa albarkatun ƙasa a Afirka? Tsaya ka yi tunani akan ƙasa da ke ɗauke da mafi yawa na lu'u-lu'u, zinari, mai da sauran duwatsu masu daraja. Gano manyan ƙasashe 10 na Afirka waɗanda arzikinsu kawai ba wai ya ta'allaka ga waɗannan ababen ba ne. Wasu lokutan har ma kuke ganin suna taka muhimmiyar rawa a kasuwannin duniya. Waɗannan ƙasashe su suka yi bincike akan ƙasashen Afirkan 10. Lamba ta 10 ita ce Tanzania. Tanzania tana da tattalin arzikin da ke tafiyar da albarkatun ƙasanta da kuma ba da gudumawa ga kasuwannin duniya. Mahimman albarkatun ƙasanta sun haɗa da zinari, iskar gas, lu'u-lu'u, Tanzanian uranium, nickel, baƙin ƙarfe da waɗannan sinadaran da ake kira phosphates. Waɗannan ƙadarori sun sanya Tanzania a matsayin mai taka rawa a ɓangarorin harkar ma'adanai da makamashi a cikin Afirka da kuma ƙawayenta. Ƙasa na tara ita ce Mozambique. Arzikin yanayi na Mozambique ya haɗa da ɗumbin ma'adanan gwal, tallafawa wurin buƙatun makamashi, isassun iskar gas mai muhimmanci a teku da ke jawo manya saka hannun jari, titanium masu matuƙar muhimmanci ga masana'antu, taltulan mai ga kayan lantarki da samar da graphite da batura don aikace-aikacen masana'antu. Wannan albarkatun suna haifar da tattalin ci gaban arziki kuma suna nuna rawan da Mozambique ke takawa a duniya. Na takwas, Zambia. Zambia ta yi suna a matsayin bel na tagulla na Afirka. Yawan tarin tagullanta ne yasa ta zama jagora na duniya wajen samar da tagulla. Har ila yau ƙasar tana da ma'auni mai muhimmanci na cobalt, zinari ga emeralds, wadda ke ba da gudumawa ga muhimmiyar rawa da take takawa a masana'antar ma'adanai ta duniya. Waɗannan albarkatu suna tattalin arzikin Zambia. Ƙasa ta bakwai ita ce Algeria. Algeria tana da tattalin arziki da albarkatun ƙasa, musamman an santa da ɗimbin albarkatun mai da iskar gas. Har ila yau ƙasar tana da ma'adanan ƙasa wai da suke taka rawa a kasuwannin duniya gaba ɗaya, kamar irin su phosphate, zinc da uranium. Waɗannan albarkatu suna da muhimmanci da ƙoƙarin ɓarkewan tattalin arzikin Algeria, kuma suna ba da gudumawa sosai ga kuɗaɗen shiga da fitar da kayayyakin ci gaba zuwa ƙasashen duniya. Lamba ta shida, Sudan. Ƙasar Sudan da suna da albarkatun ƙasa daban-daban da suka haɗa da zinari, ƙarafa, tagulla, magnet da kuma chromium. Waɗannan ma'adanai suna da muhimmanci sosai ga tattalin arzikin ƙasar Sudan. Suna tallafawa ɓangarorin ma'adanai ga ayyukan noma a kogin Nilu. Tushen albarkatun ƙasar Sudan na taka muhimmiyar rawa wajen tattalin arzikin yanayin ƙasar da kuma ci gaba. Ƙasa ta biyar ita ce ƙasar Ghana. Ghana tana da albarkatu na musamman kamar zinari da wasu duwatsu masu daraja da kuma koko, mai da iskar gas. Haƙar zinari a Ghana wani ginshiƙi ne na tattalin arzikinta. Ta zama ƙasa mafi girma a faɗin duniya. Haka zalika noman koko yana taka muhimmiyar rawa a harkar arzikinsu, yayin da albarkatun man fetur da iskar gas ke ba ma ƙasar gudumawa sosai. Waɗannan albarkatu shine gaban tattalin arzikin ginshiƙin ƙasar Ghana. Ƙasa ta huɗu, Angola. Angola na da arzikin albarkatun ƙasa, musamman na lu'u-lu'u da kuma fetur. A matsayinta na ɗaya daga cikin manyan masu haƙo mai daga Afirka, ɗanyen mai da Angola ke fitarwa yana taka muhimmiyar rawa a kasuwannin duniya. Bugu da ƙari, ƙasar tana da lu'u-lu'u sosai wadda ke bata gudumawa. Na uku, Afirka ta Kudu. Afirka ta Kudu tana da wadatar albarkatun ƙasa sosai. Tana alfahari da platinum, chromium, zinari, manganese, gypsum da kuma gishiri. Waɗannan albarkatu suna tallafawa masana'antu daban-daban domin samar da makamashi. Arzikin ma'adanai na Afirka ta Kudu kusan a ce suna wuri kusa da kusa ne, shi yasa aikinsu ba shi da wani wahala. Ma'adanai da suke da shi su suka sanya Afirka ta Kudu ta zama jigo a harkar ma'adanai na duniya. Na biyu ita ce ƙasar Najeriya. Najeriya na da ɗumbin albarkatun ƙasa, musamman yawan man fetur da kuma yawan iskan gas da take da su, wadda hakan ya sa suka zama ɗaya daga cikin manyan masu fitar da mai da LNG na Afirka. Bugu da ƙari, Najeriya na da tarin kwano, dutsen faranti da kuma zinari. Wannan albarkatu suna da matuƙar muhimmanci ga tattalin arzikin ƙasar, suna kuma haifar da ci gaban masana'antu da makamashi da kuɗaɗen shiga zuwa ƙasashen waje, da kuma tasiri sosai a kasuwannin mai na duniya. Ƙasa ta ɗaya, Dimokuraɗiyyar Congo. Congo, Jamhuriyar Dimokuraɗiyya Congo DRC, tana da wadataccen albarkatu tare da ɗimbin ma'adanan cobalt, tagulla da zinari, lu'u-lu'u, coltan, kuma ita ce babbar mai samar da cobalt a duniya da kuma batiri na na'urorin lantarki. Arzikin ma'adanai na DRC yana da mahimmanci sosai ga tattalin arzikin ƙasar. AA Bana daga nan AMB Hausa TV.